Ya mana hadisi, ya ce Sauru ɗan Yazid ya ba mu labari, Khalid ɗan Ma'dan ya ba mu labari daga Abdurrahman ɗan Abu, daga Irbad ibn Sariya. Wannan ya zo ya cikin wato ina arba'una hadisi, Allah saka wuta da kai, haka yake. Wannan ruwaya duk inda ka ganta to dole ne ka samu Irbad ɗan Sariya. Kaga irin ta ko abin da muka wani ka gani sai an kusa rabi sai ga mutum ya zo. Kuma duk abin da ya wuce wancan ba mu sani ba ko a kwakwallo shi yake abun nan, amma yan yanar gizo ne wannan, ai suna shiga suna tsinka. Akwai inda suke zuwa suna tsinka, shi yasa sai an kusa tashi su zuwa kushe. To Irbad ɗan Sariya duk inda ya ga wannan hadisin to ta ɓangaren shi ne. Kala sai ya ce salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aike mai tsira da aminci Allah ya mana sallah, salatul fajri, sallar safe, sallar asuba kenan. Summa wa'adana mau'izatun baligatun, sai ya mana wa'azi mai zafi. Shine ma'ana mau'izatun baligatun, wa'azi mai zafi mai kama zuciya. Mau'izatun baliga, wa'azi wanda ya kai gaya, shine mai zafi kenan. Me yasa a gane iyar zafi? Da ya ce sarafat min al-uyun, idanu suka zubar da hawaye. A wata ruwaya wa zarafat min al-uyun, akwai wawu. Amma duka wannan babu wani matsala, saboda canzawar lafazi ko canzawar harafi wannan ba shi ba ne ba wato makasudin sabawar ruwaya, saboda kowanne yana daidai gwargwadon yadda ya fahimta, kuma kowanne yana wato amfani da wajen wanda ya rawaito me ya gaya mishi. Saboda haka wani ya ce wa wani wazarafat, wani kuma ya ce mai zarafat. Kaga idan ya rawaito dai duka ma'anar takan koma guri guda, babu wani matsala akan haka. Wa wajilat min al-qulub, ya ce sannan kuma zukata suka cikar tsoro. Faqala qailun, sai wani mai faɗa ya faɗa, ya Rasulullah, sai ce ya maki Allah. A wata ruwa kuma ƙulna, sai muka ce ka annaha mau'izatun, kai ka ce gargaɗi, ka annaha mau'izatun muwaddi, kai ka ce wato gargaɗin mai bankwana. Fa'ausina, ya ce to tunda haka ne yi mana wasiya, ka yi mana wasiya. Menene bambanci tsakanin wa'azi da wasiya? Shi wa'azi za ka yi ta kawo ayoyi da hadisai wanda shi mai sauraro zai ji wani abin ya buge shi, wani abin bai buge shi ba. Amma ita wasiya kama hannun mutum za ka yi ka ɗora shi ka ce wannan abin riƙe shi, kaga akwai bambanci. Wannan abin ka riƙe shi kar ka saki, ka tsaya a kan shi, kaga akwai bambanci tsakanin wa'azi wato da wato wasiya. Kamar ilimi ne da wa'azi. Kusa akwai bambanci tsakanin wa'azi da ilimi. Dan da yawa za ka samu malami ya iya wa'azi amma kuma ba shi da ilimi. Da yawa za ka iya samu haka. Amma ba za ka samu malami wanda yake da ilimi ba zai iya ba wa'azi. Amma za ka iya ka samu malami ya yi wa'azi amma kuma ba shi da ilimi. Don saboda akwai bambanci, ku kiyaye da kyau. Shi ilimi shi ne ka ɗauko littafin hadisi ko littafin fiqh ka sanya kana karantawa ana bin ka baya ɗaya bayan ɗaya kana da taya, to wannan shi ake ta ilimi. Amma shi wa'azi zai zama to yake ɓarɓara maka ba kai kaɗai, kawai mai shan aya ya shayo, wataƙila ka bata ma wata manuwa daban, ka yi ɓarɓara maka, wataƙila kuma ka wani daidai, duka zai faru. Zai iya wajen wa'azi ka yi ɓarɓara maka wani abu da ya ga dama, kuma zai iya ka faɗi daidai. Amma to shi ɓangaren ilimi shi zai yi wahala ɓarɓara ba ta shiga, domin kana yin ɓarɓara ba sai ka ɓata ma'anar hadisin. In fi wuce da kayan ta ɓarɓara ba sai ka ɓata ma'anar abin, wanda yake bi baya yana saurare sai ya ce abin da ya faɗi ban gane ba abin da ake faɗi. In hadisi ne ka zo kana bayani kana bayani, da ka saki layin manuwar hadisin mai diba sai ga kawai abin da kake faɗi shi bai gane ba.
To amma kaga a wa'azi babu wani, ko da mutumin bai gane ba, ai ba kai ba tsaida shi ka ce kai ni ba gane babu da kace a nan gurin. To sai ya ce yau dama ina idan kai ne, ai ina yi ne da wa'azi, in ba gane ba kawai jami'a ta gaba sai a ci gaba. To shi yasa ilimi sai fi wahala, shi yasa wa'azi kuma sai fi yawa. Masu yin wa'azi sai suka fi masu ba da ilimi yawa a duniya. To shi kuma abin da aka fi so a yawaita ilimi saboda wa'azi, saboda shi a ilimi ne mutum zai iya gane ya ake yin sallah, in ta ɓaci ya ake gyara ta. Kuna fahimta ko? Dan ka yi shekara kana zuwa gurin malami iya wa'azi, ba ka iya ba gane yadda ake arwalla. Idan arwalla ta ɓaci, yaya za a yi a gyara ta? Haka ka shekara kana zuwa, in dai wa'azin ne kaɗai za a yi kai, ba ka iya ba fahimtar shin yaya ne zai iya in gane zaman aure, in aure ya ɓaci ya za a gyara shi, sallah in ta lalace, azumi, duka wannan sai an shiga ɓangaren ilimi, in ma fiƙihu in ma hadisi, a nan ne za a iya gyara ma alaƙa ta ibada. Wannan kuka yi magana ta fito warai, kowa zai iya gane haka. A wajen mazaunar ilimi ne za ka iya ganewa in ka lalata arwallaka ma ga yadda za ka gyara, in ka yi zama a daidai to ga yadda take. Haka nan sallah, yaya za ka yi sallah, ya za ka yi rukuyi, ya za ka tada, a yaya za ka yi kabli, ya za ka yi ba'adi. Wannan duka sai a mazamna ta ilimi ake gano haka, ba a mazamnar wa'azi ba. Mafi yawa ma wa'azi abin da aka fi ɗauka ma mu je mu sha kashi, ba haka ba ne ba? Ta ake bari mu je wajen wa'azi mu sha kashi. Kaga ba a ta bari mu je wajen wa'azi mu gano yadda ake sallah, bari mu je mu gane yadda ake zama, bari mu gane yadda ake kasuwa, saboda ba ci gaba yi ma detaye yadda ake kasuwa, yaya riba take, yaya ake saidawa, menene halaka.